Yau za mu yi karatu akan weather. A yau za mu ga kalmomi guda uku: sun, rain da kuma wind. Menene sun? Shine rana. In an ce weather shine yanayi, yanayi na gari. Sun yana cikin yanayi na gari, rain ruwan sama yana cikin yanayi na gari, wind iska yana cikin yanayi na gari. To, ta yaya za a sanya wannan kalma a cikin sentence? The sun is bright, ma'ana rana ɗin ya yi haske tarwalal, rana ya haske. Sai kuma mu je na biyu, rain. The rain is falling. The rain is falling, ma'ana ruwan yana zubowa daga sama kenan. Ruwan yana zubowa daga sama ko yana faɗowa. Wind iska. The wind is strong. The wind is strong, ma'ana iska ɗin ya yi ƙarfi. To, bayan mun koyi kalmomi guda uku, sun, rain da wind, akwai kuma waɗansu kalmomi a cikin wannan sentence baƙi wanda su ma ya kamata mu san su. Kamar me? Bright shine haske. Kalma ta bright shine haske. Kamar kalma na falling, ma'ana zubowa ko faɗowa. Zubowa ko faɗowa. Sai kuma kalma na uku, strong shine ƙarfi. Strong shine ƙarfi. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.